Aqib TV, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
Faslun fi ɗaharati. Wannan shine rabe-rabe da zai nuna ma rabe-raben tsarki. Ya ake tsarki? Menene tsarki? Me yake inganta tsarki? Me yake ɓata tsarki? Waye ya ce a yi tsarki? A ina aka ce a rinƙa yin tsarki? To wannan fasalin duk zai ma bayani a cikin wannan. Shine kamar idan ka ɗauka abin da ake cewa tsarki shine kawar da wata najasa ko kuma wani datti. Abin ya kasance na jiki ne ko dattin zuciya ne, duk dai idan ka kawar da shi ka yi ɗahara, abin da ake ce mai kenan. Amma idan kuma aka koma wurin malaman fiƙihu suka ce shine kawar da najasa da ruwa ne ya kasance ko kuma da wani abu wanda yake wajibi a cikin Ƙur'ani da hadisi. Shine kamar misalin da na ce a zuciya ne za ka cire wa mutum wannan najasar ko ta jiki ne. Duk wannan babin zai bayani. Shine kamar yadda Ubangiji yake cewa shi Ubangiji yana son masu tuba kuma yana son masu tsarki. Sannan kuma inda ya ce wa manzo Allah, ka tsarkake tufafinka. Sannan akwai inda yake cewa idan kun kasance kuna cikin janaba to ku yi tsarki. Sannan akwai hadisin da manzo Allah yake cewa mabuɗin sallah shine tsarki. Ki wannan aka baka shine aka iya buɗe ɗaki ka shiga. To ita ma sallah abin da zai buɗe ma ita shine tsarki. Sannan manzo Allah ya ƙara da cewa ba a ansan sallah sai da tsarki. Sannan manzo Allah ya ƙara da cewa shi tsarki wani yanki ne daga yankin imani. Kaga idan baka da shi za ka koma da kai baya, ka koma babin Islami kenan, baka kawo tsarki ba balle ka wuce ihsani. Na'am, wannan shine abin da ake cewa tsarki.
Aqib TV, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.